Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa a wannan tasha namu mai albarka, Musabaƙan Yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Da hadisin nan na ceto, hadithu shafa'a, da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, fayatuna Nuhan fayaquluna ya Nuh innaka anta awwalu rasulin, zuwa dai har zuwa ƙarshe. To wasu sai suka dogara da wannan cewa Annabi Nuhu annabin farko ne, duk da cewa hujjan waɗancan ya fi ƙarfi da cewa Annabi Adamu annabin farko ne, shine annabin farko, saboda sun dogara da cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin, har zuwa dai ƙarshe. Allah ya zaɓi Annabi Adamu alaihi salam da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da duk wanda ya bi Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma Ali Imran da gabaki ɗaya. Allah ya zaɓe su akan dukkanin talikai. Menene zaɓin da Allah ya yi musu? Allah ya yi musu zaɓi ne saboda musulunci. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka sani, yana cikin jama'an annabi, shi na cikin alu Ibrahim ne sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ne fiyayyen manzanni. Don haka sai ina ganin a bisa wannan dalilin, ina ganin da shi mawaƙi zai ce annabin ƙarshe, ya duba yadda zai mashi daidai kamar da ya fi. Sannan mawaƙi har ila yau ya yi wani abu mai ban sha'awa, har da aro wani yare. Wannan akwai ban sha'awa a ciki. Ya aro wani yare, ina ganin waɗannan duka wani yare ne, ba yaren shi na Hausa ba. Ya aro, ya kuma sa a waƙin, kuma ya tafi da kafiyan shi. Gaskiya babu shakka wannan abin shi ma ya yi wani abu na abin burgewa a cikin wannan yabo nashi. Sannan har ila yau wannan mawaƙi ya sake yin wasu amfani da wasu a baitin shi na biyu, ya yi maganar cewa mai kyan ɗabi'a, halayensa Ƙur'ani, har zuwa dai ƙarshe. Wannan yana nuna yana bibiyan abubuwa na hadisai da abubuwa na nusus, domin akwai hadisi daga Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da Nana Aisha radiyallahu anha ta ruwaito, da aka yi mata tambaya a kan yaya wai ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake. Take cewa kana khuluquhu alquran, wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ɗabi'un shi alqur'ani. Wato ma'ana, in kana so ka san Annabi Muhammadu, to ka buɗe Alqur'ani ka karanta. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake. In kana so ka gane haka kuma, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana so ka ƙara gane, ka sake buɗe Qur'ani. Duk abin da Allah baya so, to manzan Allah baya yin shi. Don shi ne ta ce kana khuluquhul Qur'an. Har ila yau wannan abin da wannan baitin nashi, ayan Alqur'ani yana ƙara ƙarfafa wannan maganar nashi, yana faɗin cewa Allah yana cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Duka wannan yana ƙara ƙarfafa maganar shi, yana nuna sha'irin nan yana bibiyan wasu nusus na Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamin ya ambato abin da zai faɗa. Saboda haka Allah yana faɗi, kul, ka gaya musu ya Rasulullah, inna salati, lallai sallah na da nake yi, ko salloli na, wa nusuki, da ibaduna da nake yi, wa mahyaya, da rayuwa na, wa mamati, har da ma wafati na, rasuwa na, lillahi rabbil alamin, duk da Allah ne, rabbil alamin, ubangijin talikai. Wannan yana nuna komai na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin shi da umarnin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Don haka lalle mawaƙi ya yi ƙoƙari matukan gaske. Sannan akwai wasu baitoci wanda ina fatan saboda yanayin lokaci mawaƙi ya ɗan dubi, ya dubi waɗannan baitocin kamar na huɗu, na uku da na huɗu, ya ƙara duba su yadda zai da'ama su da hujjoji da duk abin da zai faɗa. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka ma mai girma sha'iri da alkhairi, Allah ya ƙara himma, ya ƙara ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara mana zauƙi da soyayyen Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi.
To, alhamdulillah, masu kallon mu, Muna da jin yadda malamai suke yin fiɗa, suke warware abubuwa, suna bubbuɗa mana abubuwa da zai amfane mu. Wannan kawai ya isa ku gane cewa yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana yin shi ne akan mizani ilimi. Sannan kuma wayannan bakunan su Dakta da su da Sayyidi Malam Abdulrahman suna nuna muku cewa duk abubuwan da sha'iri yake yi da abubuwan da yake faɗi ya faɗa a cikin kasidansa, to yana da kan hanya koyarwa Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, Dakta ya ɗauko magana, yana yi, yana yi, to Malam Abdulrahman shi ma ya ɗauka kuma ya ci gaba da yi, sai na ganin kamar an gama magana ne. To da ke ilimi shi ne faɗi ne, yana da faɗi. Kafin gabatar da Dakta ya ci gaba, kada ku manta kuna sauraron wannan, ko kuma in ce masu kallon mu, kuna kallon wannan zaure, ko in ce wannan shiri na musabaka yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam TV. Kuma sannan a ƙarƙashin wannan maudu'i da muke ciki, ko kuma in ce zaure da muke ciki, wato daga kundin sha'irai. Sa'annan wani zaure wanda yake gabatar muku da kasidu da fiɗa a ciki da nazari kuma tare da tsokaci a cikin yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To Dakta, idan na dawo zuwa gare ka, na tabbatar da cewa lokacin da Sayyidi Malam Abdulrahman yake dan bayani, na kana wani dan motsi haka, alaman kana da wasu an dan taɓo ka, ya kamata wani dan susa da kake son ka yi game da ci gaba da mun dama akwai alƙawarin naka ya ke mana abin nan. To Allah minti ne kamar guda 4, Allah ya sa ai abin nan sai yanayin lokaci da
To alhamdulillah rabbil alamin. Ni da aka fara magana akan kasidan nan, sai na ga ashe wato abin da za a ce an bar shi a buɗe, ba mu san iya lokacin da zai ɗauke mu ba. Yanzu shi dan uwa Abdulrahman Saleh Madahu ya fara magana, ina ƙoƙarin ɗaure waɗannan baituka da ayoyi da hadisai, sai na ga shi kanshi yana sauri ne saboda ayoyi kila da yawa, hadisan da yawa, abubuwan da yake so ya faɗi, amma saboda ganin yadda lokaci yake gudana, hakan ba zai ba da dama ba. To shi yasa nake gani ma ɗin bari na ɗan ɗaura ƙanƙani, ko da a gurguje ban tsaya na faɗaɗa ko na zurfafa ba game da wannan ɓarayin ƙanƙani. Wato kamar yanzu ina wancan magana so ci gaba, amma na bar shi saboda ganin lokaci. Amma yanzu idan muka duba baitin shi na farko da yake cewa "Ya rabbi salli ala man ja'a bisudiqi", kaga wannan kai tsaye wato ɗaya daga cikin manya-manyan sifofin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wanda da kafirai da mushrikai da duk wanda yake zaune a Makka da Madina sun tabbatar da annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin a aiko shi a matsayin annabi. Suna kiran shi as-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallam, suna kiran shi as-sadiqul amin. Saboda haka wannan sifan shi ne za mu ga ta bayyana ƙarara a cikin wannan baiti na farko. Ban so in shiga da zurfi. In muka ɗauki na biyu, ni abin da ya bani sha'awa ma a baiti na biyu da yake cewa "fardun wahidun fil akwani la shakki", yake faɗi. Duk da wannan baitin karo duk larabci ne, amma rubuta shi da harufa. Wannan kuma ya nuna mana tasirantuwan mu da waƙoƙi na larabci, kuma dalili saboda addini sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan abu ne mai kyan gaske. To muka duba, kagan ya ce shi ɗaya ne, shi ɗaya ne ko ya faɗa ce a cikin ba tare da wani shakka ba, annabi sallam shi ɗaya ne tal fil akwani, a cikin halittu gaba ɗaya. Lashi wannan babu shakka a cikin shi. Za ga to amma da ya ce shi kaɗai ne tal a cikin halittu, wajen me? Wajen kyau? Komi zai ɗauka yi, wajen ilimi, wajen yawan gidaje, wajen yawan motoci, bai faɗa ba, sai baka kai mai tunani. Tunda da ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne tal a cikin talikai, babu shakka, to wajen me ne ba faɗa ba? Kai mai ji sai ka je karanta sirar annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan ne za ka ga irin sifofi masu kyan gaske, kyawawa da suka taru ga annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan za ka yi makanka hukunci.
Kamar ya tura ka kenan.
Ya tura ka je kai, ya fi a ce ya faɗa.
Bincike.
A yare na waƙa da ya faɗan maka ya ce annabi shi ya fi a kaza, gara kada ya faɗi ya baka kai ka je kai ta lalubawa kuma kai makanka hukunci. So saboda haka wannan ba ƙaramin usulubi ne a cikin waƙa ba. Sai ka bar abu kawai a buɗe, sai ka bar. To saboda haka wannan shi ma yanzu ka duba a baiti na uku yake cewa ma'ana Muhammadu ruhin da ne yake cewa ma'ana Muhammadu ruhin nan mafi tsarki. A dama ai kana al-insanul kamil, kana neman mutum cikakke. Sai ce duk mutum tara ne bai cika goma ba, to amma wanda annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani tsahara da tsarki na wajen annabi sallallahu alaihi wasallam.
Duka wannan za mu ga abubuwa ne wanda kamar yanzu baitin nan na amshin shi ina yin a gurguje, inda yake cewa mai shiryatarwa akan hanya mafi karko, ya sai ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan baitin in muka lura yana ɗauke da abubuwa da yawa wanda ba za su bari a iya bayani a kansu ba. An dai kira shi mai shiryatarwa. Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Sai da aka salamu tauki ƙarfafa magana, wa innaka, lalle ka ya Rasulullah, latahdi ila siratal mustaqim, ko ba haka ba? Allah ya ƙarfafa mashi wannan magana. To kaga ɗauko shi, sai kuma aka ce wai mafi karko. Kaga yana nufin shiryatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abu ne wanda zai zo gurbin shi zai gushe ba. Yanzu muna tani kan karni 14 ne akan shiryatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma gashi har yanzu da faɗi musulunci ke yana shiga duk saƙon da ba a zato. Ba za mu iya ta'aliki mai tsawo akai ba, tunda lokacin ba zai ba mu dama ba. Duk wani ina ɗauka ne ɗan faɗi hujjoji kankani kankani. Wannan da aka ce a mai kyawun ɗabi'a, halayensa alƙur'ani, halayensa ƙur'ani, ko bari da ma ka ji kamar baitin aka yake dai ne da kare shi. Yawwa, yana cewa mai kyan ɗabi'a, halayensa ƙur'ani. To yanzu baitin ka fita ne kada ma sai wannan baitin ya kai. To saboda haka in muka duba wannan, malamin shi Kabala Rahman ya faɗi daga cikin hadisai da suke nuni akan ma'anan wannan baitin, cewa an tambayi Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha akan khuluqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce kana khuluquhu alquran. A wani ruwaya ma ta ce kana qur'anan yamshi ala al-ard.
La ilaha.
Qur'ani kana karanta shi, amma kana so Qur'anin da kake karanta shi Allah ya ce maka yi, Allah ya ce maka bari, na an baka ibaha, an ce maka zaka iya yi, zaka iya bari, na an ce ka to in kana so ka ga wannan abin a aikace, to ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mu'amalar.
Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan yamshi alal ardi. Saboda haka kaga duka abubuwa ne wanda ba a ɗauko su daga abubuwa da za a ce babu, ko kuma daga wani waje wanda ba daga cikin addini ba. Yanzu kamar wannan a inda yake cewa asalin haƙiƙan bawan jalla rabbani, wannan wato tabbatar da ubudiyya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ba ci hadisai da dama, Annabi sunan da ya so shine a ce mai Abdullahi, tabbatar masa da ubudiyarsa wajen Allah subhanahu wataala. Duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce an abin nan sirrin halitta, mafakan dukkanin kauni, ni shi na kama hasken Rabbi mai iko, wanda ya kama Annabi zai taɓe ba sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan hanya ne duk na da'awa. Wani ya ji wannan sai ya riko da maganar ne ya shiga zuciyar shi ta hanyar waƙi. Dama wannan fi shi'ir la hikmatan, wannan fi shi'ir la sihran. Shin waƙa akwai hikima, akwai zaka ji kaman sihiri aka yi maka wajen abin nan. Saboda haka wannan duka al'amari gaba ne. Na so ya tsaya da baitin farko, rabbi salli ala man ja'a bisidiki, akan shi bangon salati ga Annabi, amma sai na ga wani abu ne wanda zai zurfi, zai faɗi a kan shi. Yawwa, amma dai na ga nan zan ɗan faɗakar da mawaƙi a gaba irin wannan, duk da an ce a ɗauko shi ne daga cikin kasida mai tsawo, kada masu kallo kila su yi ta'aliki akan wannan. Idan aka fara kasida ne ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana da kyau bayan an ma Annabi salati a goya da alayensa da kuma sahabbansa. Wani abu ne wanda ya kamata a ce an same shi a cikin yabo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duk da ban san abin da ke dogon kasida ba, duka kila wayannan akwai. Yawwa, saboda
akwai abin baitin da yake biye da wannan baitin, an ciranta ne kar ya zama ba a yi salatin batun da baiti biyar aka buƙata saboda lokaci. Amma yana ce a arewa ashabi ya rabi sanya su mata da 'ya'ya su ma ba mance su, a Shehu Tijjani Jilani na sa gausu Barhama kenan sirrin annabin farko. A haka baitin da ke bin wannan yake.
Sai wannan baitin na uku, na ga kamar malami na dan ko lokaci na rana. Baitin nan, yawa, alhamdulillah. Yawa, baitin nan na uku da ya ce dukkan halitta Allah tun kan halitta Allah ya yi muhtari. A wannan yana buƙatan baitin nan koya ɗaya lokaci a kan shi. Tun kan halitta Allah ya yi muhtari kamar yaya? Allah ya halicce shi tun a wancan lokacin da jikin shi koya? To ina ga abin da shi mawaƙi ke so ya faɗi a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya halicce shi bil quwwa, kamar yadda malamai suka faɗi. Akwai abu wanda yake mawjudin bil quwwa, akwai kuma mawjud bil fi'l. Na aka ce mawjud bil quwwa, Wanda shine kamar samar da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a alamin zarri. In an kira shi annabin farko, ko kuma an kira shi kai annabin da aka halitta a farko, wataƙila mawaƙi yana lura da ayan nan da Allah bai aiko kowane annabi ba sai da ya yarda cewa akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan kuma Allah ya aiko shi zai imani da shi. To kaga tun a wancan lokaci idan har Allah ya musu wannan magana, kowa ba a bashi ya zama annabi ba sai ya yarda da cewa akwai wani annabi, shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah zai aiko shi, idan ya zo yana cikin saƙon shi dole ne a jana shi imani da shi kuma ya bi shi. To kaga ashe wancan lokacin mawjud bil quwwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai shi a wancan lokaci da wannan tasirin nashi. Allah yana gana wa iz akhadna mithaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna. Kuma hadisi can aka ce inda Annabi Adam ya sauko daga aljanna, ra'a maktuban ala qawa'im al-arshi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ya ga rubuta an gwama sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam da na Allah. Kaga yana nuna cewa mawjud bil quwwa a wancan. Don kuma muka zo mawjud bil fi'l, shine Allah ya koshi kamar yadda dan uwana Sheikh Malam Rahman ya magana akai, ga yana aka cewa khatama annabiyyin. Ko akwai na da sauran dan seconds dan abin nan ko lokaci ya wuce?
To za ka iya saboda kare su a ma'anan ya fita ba.
Na'am. To saboda haka idan kila ba da wani lokaci bayan wannan, idan mun takaita a nan za mu ga cewa duka wannan kasidan suna da makoma a cikin Alkur'ani ko hadisi ko kuma ijma'i na malamai. To abin da kuma muke so kenan, mu ga mawaƙanmu na wannan zamani suna ƙoƙarin dogara da hujjoji a cikin Alkur'ani ko hadisi ko kuma ijma'i na malamai, suna faɗin abubuwa game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna daɗa fito mana da irin sufofinsa da halayensa, su sifanta mana shi muga kaman gashi muna rayuwa tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Ina ga wannan shine babban falala, babban samun rabo a wannan duniya. Yawwa, to ina ga kila saboda lokaci ko an kammala gaba ɗaya rufe inda ba za a ƙara bani komai ba.
Yawa, to in za ka iya mana wannan sai ka kammala ɗin, inda da ba an rage maka wani abin Kai dawowa.
To, alhamdulillah. To, alhamdulillah.
Kai closing ɗin.
Allah ya sa alheri, na'am.
insha Allah. To a kar wakan lawo ka ji yadda malamai suke ta, ko in ce masu sauraron mu suna ta jin yadda malamai suke ta fila suna fito mana da abubuwa a cikin kasidu. Mafi yawan sha'iri yana yin rubutu ne kawai, kamar yadda ake cewa yadda katibi amma misali ma mai rubutu ma wani abu ma ya rubuta bai san ya rubuta ba. Amma in malaman nan kawai suna tattaɓo mana ne saboda yanayin lokaci, wallahi suka tashi buɗe mana abu ɗaya, wallahi ba kankanin karatu ke cikin waƙa ba. Kamar yadda malam ya yi wani magana ya ce wai ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kamar sihiri ne waƙa kamar sihiri ne. Lokacin zaka tana shiganka, tana taɓa ita, ba wai tana zuwa wai jiki ba ne, ba tana zuwa wai kunni ne ta tsaya ba, a tana wucewa ne kai tsaye zuwa zuciya ga baki ɗaya, sai ta kama dukkan wasu bargo da wasu kasusuwa. To muhimmancin yaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi yasa muke zaune a wannan zaure domin a gane cewa yaban sayyidina Rasulullahi, wannan ƙungiya Majmu'ur Rijal Tijaniya wanda take gudanar da musabaka na yaban sayyidina Rasulullahi a ƙasa ga baki ɗaya, to abin ta tsaya kenan domin zaƙulo irin waɗannan malamai game da sharhi akan waƙoƙi na yaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah yanzu Malam Abdulrahman zan ƙara koma zuwa gare ka domin mu ji abin da za ka faɗa, kasancewar duba da lokuta. Yawwa, na san insha Allah aka baka to za ka iya kai safi ma kana bayani saboda yanayin abubuwa, kamar yadda dakta yana yi, yana sukewa, yana to na yanayin lokaci ne. Jama'a masu kallon mu, ai mana abuwa. Insha Allah wa'annan malaman da'iman muna tare da su da wasu ma waɗanda ba ku san ko su wane ne ba.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Gaskiya babu shakka mawaƙi har ila yau dai ya yi ƙoƙari matuƙa. Akwai wurare wanda da dama wanda yake ba duk lokaci ba duka za mu yi tsokaci a wuraren, amma zan tafi kai tsaye zuwa baitin shi na ƙarshe. Sha'iri ya yi ƙoƙari matuƙa inda yake faɗi: dubi anbiya'u duk Allahu ya ba su saƙo, haƙiƙa saƙo haƙiƙa ya yi haddi ga dukkansu, ma'ana iyaka kan saƙon da ya ba su har zuwa dai ƙarshe. To babu shakka mawaƙi Wannan ya yi amfani da wasu abubuwan da sun yi daidai da aya na Alƙur'ani. Ayan Alƙur'ani yana daɗa ƙarfafa wannan maganan da ya faɗa. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana a Alƙur'ani, kowane annabi da Allah ya aiko cikin annabawa, ya aike su ne zuwa ga al'ummansu kaɗai. Shine za mu ji Allah na faɗi, "Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala," har zuwa ƙarshe. Wannan yana nuna cewa Allah yana faɗi, lallai haƙiƙa kowace al'umma mun aika mata manzo. An i'budu Allah, don menene yasa aka aika manzon nan? Domin manzon nan ya kira su zuwa ga su bauta ma Allah shi kaɗai. Wajtanibu taghut, kuma su nisanci duk wani bautan abin da ba Allah ba. To wannan yana nuna kowane annabi an aike shi zuwa ga al'umman shi ne kaɗai. Kuma abin da zai ƙara bayyana mana haka cewa lallai kowane annabi an tura shi kan al'umman shi ne kaɗai, zaka ji Allah na faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa, "Wa ila adin akhahum huda." Wato Allah ya aiki annabi Hudu zuwa ga, Allah ya aiki annabi Hudu zuwa ga Adawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ke faɗi mana. Sannan zaka ji wani wurin, "Wa ila thamuda akhahum saliha." Wani wurin kuma, "Ila madiyana akhahum shu'aiba." Duka wannan ana gaya mana cewa kowane annabi an aike shi ne zuwa ga waɗannan al'umman kaɗai. Idan annabin ya yi wafati, to abin da aka aiko shi ya ƙare kenan. Wato ma'ana, waɗanda za su zo a tsakanin wannan annabin da wannan, in sun zo kafin a turo wannan annabin, sun zama ahlul fatra. To wannan, amma shi ko sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne zuwa ga dukkanin halitta gabaki ɗaya. Kuma babu ranar da za a ci shi annabi shine annabin ƙarshe wanda cikamakon annabawa, babu wani annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Da nassin Alƙur'ani mai girma, Allah ya aiko manzon Allah ne don ya zama mai gargaɗi ga dukkanin abin da ba Allah ba. Kowa da komai aka aiko sayyidina Rasulullahi da nassin Alƙur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗi cewa, "Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira." Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko manzon Allah ne don ya zama mai gargaɗi ga dukkanin wani abin da ba Allah ba. A gurguje, saboda yanayin lokacin ya kai, zan dakata a nan. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. A sha'iri an yi ƙoƙari matuƙa, an yi ƙoƙarin duk abin da za a faɗa a sa shi a cikin abin da ya yi daidai da ayin Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne. Assalamu alaikum.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa a wannan tasha namu mai albarka, Musabaƙan Yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.